ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan majalisi na masallacin al-Imam al-Bukhari domin ci gaba da bayanai da bibiyar ma'anonin ayoyin cikin Suratul Ahzab da ƙoƙarin zaƙulo fashin baƙinsu da tafsirinsu, kamar yadda jiya muka fara daga aya ta 28, kuma lokaci ya yi mana halinsa gabanin mudire. Mai jan baƙi zai ɗan dawo baya kaɗan yadda tafiyar za ta yi daidai. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا.
Ahsant, barakallahu fikum. Allah subhanahu wa ta'ala yana magana da ummahatul mu'minin radiyallahu anhunna wa ardahun. Mun ji bayanan magabata masana tafsiri wurin zaɓin da Allah jalla wa'ala ya bawa matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ta hannunsa ma'aiki, wanda ya ce ko dai su zaɓi rayuwar duniya da adanta, to amma wannan in shi suka zaɓa to bai dace da tsarin manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallam. Idan kuma sun zaɓi su yi biyayya ƙarƙashin gidan aure na annabta, suna masu haƙuri da halin da ya samu kansa a ciki na babu, wanda wannan shi ke nuna maka cewa ita babu ba alama ba ce ta Allah subhanahu wata'ala ya yi fushi da bawa, kamar yadda ita wadata ba alama ba ce da take nuna cewa Allah yana tsananin son bawa, kamar yadda Allah jalla wa'ala yake cewa fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman wa amma idha mabtalahu fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanan. Allah ya ce kalla, ba haka ba ne lamarin da sha'anin, ba haka lissafin yake ba. To bayan Allah subhanahu wataala ya gama wannan bayanin, sai ya ɗora bayani akan cewa idan kuma kun fifita ɓangaren yardar Allah, kun fifita ɓangaren farantawa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bisa yin haƙuri da yanayin da kuka samu kanku a ciki na babu, bisa nisantar tilasta mai da ɗora masa abin da ba zai iya ba, to ku sani fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Hakika Allah jalla wa ala ya tanadawa waɗanda suka kyautata aiki a cikin ku lada mai girma. A nan gurin malaman tafsiri suka ce duk wanda ya fifita yayi wa Allah biyayya, to ya sani fa akwai farashin da zai biya. Yin biyayya ga Allah kaɗai ba wata kalma bace ta baki da ake nanata ta, ba waƙa bace kawai mutum ya karkace ya ce shi yana son Allah. A'a, idan har kai da awasan Allah, to ana so a ga soyayyan nan a aikace. Aikinka shi zai gasgata soyayya ko kuma ya ƙaryata. Shi yasa Allah jalla wa'ala Ya jarrabi waɗanda suke da'awar san Allah, yace qul in kuntum tuhibbuna Allah, sai yace fattabi'uni. To inda gaske kuke, to ku yi biyayya gare ni, yuhibbukumullah, sai Allah ya so ku. Ma'ana alamar a cikin ku. Kaga anan zaka iya istinbatin cewa aqidar ahlus sunna wal jamaa cewa al'amalu dakhilatun fi musamma al-iman. Matsawar mutum yace yayi imani, to dole sai ya hada da aiki. Shi yasa zaka ga Alqur'ani duk inda ya ambaci wanda suka yi imani sai ya ce suka yi aiki na gari. Dan jumma ne da dan jummai. Innal ladhina amanu wa amilus salihat wal ladhina amanu wa amilus salihat. Kenan mutum ba zai da awar yayi imani ba kawai ya kwanta, ya ƙi yin sallah, ya ƙi kiyaye halaliya, ya ƙi kiyaye haramiya, ya kutsa mata, ba abin da ya dame shi, a ce masa ya haka, ya ce ai shi zuciyarsa ta cika da san Allah. Wannan da'awa ce ta ƙarya. Shi yasa Allah jalla wa ala ya ce Allah ya tanadar wa waɗanda suka kyautata. Ma'ana kenan wannan khitab ɗin kai ka ce alƙawari ne. Kenan wanda bai kyautata ba, to kai ya tsammanin zai shiga cikin wannan. Kuma a lokaci guda sai Alƙur'ani ya yi amfani da wani salo, wato na abin da ya riga ya gabata. Me yasa anan Allah bai cewa ba fa in, bai ce fa inna Allah yu'iddu, sai bai ce Allah zai tanadarwa, tunda ai abu ne da bai zo ba. Ma'ana da kamata ya amfani da siga ta mudari', amma sai ya amfani da siga ta madi. Malamai suka ce saboda abubuwa kamar haka. Abu na farko, aljanna da wuta an riga an halicce su. Shi yasa Allah ya ce uiddat lil muttaqin, uiddat lil ladina amanu billahi wa rusulihi. A dangane da wuta kuma ya ce uiddat lil kafirin. Duk in yazo sai ya ce an riga an tanade ta. Abu na biyu, wannan wani salo ne wanda ita rai idan ta san cewa ga abin da tuntuni yana can yana jiranta, to ta fi himmatuwa, ta fi yin ɗoki sama da a ce alƙawari ne ake maka. Shi yasa zaka ga mu ƴan adam a junanmu, alƙawarin da muka san fanko ne tana iya yiwa a cika, wataƙila kuma ba lallai a cika ba, sai kaga ba mu da himma da yawa a kansa, akan irin alƙawarin da mun riga mun jarraba mutum, mun san dama in dai yayi wannan alƙawarin zai bamu. To ballantana Allah jalla wa'ala ya riga ya tanade ta, tana nan tana jira. Hadisai da dama suna tabbatar da haka. Isra'i da Mi'rajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tabbatar da haka, cewa ni'imo gida ne na ni'ima, gashi nan an riga an tanaje shi, yana nan yana jiran ma'abotansa. Allah ya sa muna daga ciki. Kamar yadda kuma kishiyarsa yana nan yana jiran waɗanda suka koma bayan waɗannan, Allah ka raba mu da su. Daga nan Allah jalla wa'ala ya ɗora bayani, ya ci gaba da cewa ya nisa annabi, ya ku matan annabi, mai ya'ti min kunna bi fahishatin mubayyina, duk wadda a cikin ku ta zo da saɓo ƙarara, ta zo da saɓon Allah wanda yake a bayyane, yudha'af laha al'azabu dhi'fayn, za a ninninka mata azaba, wa kana dhalika 'ala Allah yasira. Ninninka azaba akan wani laifi da matan annabi za su yi, wannan yafi komai sauƙi a wurin Allah. Ma'ana kada wannan alaƙar tasu da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ta sa su miƙe ƙafa, su dinga ganin cewa su sun tsallake tudun mun tsira, sun tsera sa'a, su ba sai sun yi aiki ba. Lamarin da sha'anin ba haka yake ba a wurin Allah. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada wannan ka'idar, yace man batta'a bihi amalu lam yusri' bihi nasabu. Duk wanda aikinsa ya dakirar da shi, bai ciyar da shi gaba ba, bai kusanta shi ga Ubangiji subhanahu wata'ala ba, to dangantakarsa da annabin Allah ko da Allah subhanahu wata'ala ba za ta kai shi inda aikin nasa bai kai shi ba. A cikin wannan salon na zance za mu ga Allah jalla wa'ala yana ta nana ta kiran matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, alhalin siyaƙin maganar guda ɗaya ne. Da ya ga dama da sai ya koro zancen a salo na bai ɗaya, ya dinga cewa ya amfani da wakilin suna lamiri, ya ce kuma ku yi kaza, kuma ku yi kaza. Amma sai bai wannan ba, sai yake cewa ya nisa annabi, ya ku matayen annabi.
Kaga wannan magana ce ga ummahatul mu'minina ko? Wannan malamai suka ce litanbih. An yi wannan ne dan a daɗa faɗakar da su, dan a daɗa farkar da su, su gane cewa fa saƙon da ake so a ba su muhimmi ne. Gashi an kira su ma da sunayensu, an jimlace su da irin wato kirarin da an yi shi kasan babu matan da ake nufi sai su. Mun gane wannan ko? Kenan sai ya zama cewa wannan magana ce da ta shafe su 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 kaɗai. Shi yasa ma malamai suke ganin wannan alƙawari ne. Ya tabbata daga Abu Rafi' kamar yadda da yawa daga cikin littattafan tafsiri suka kawo. Sayyidina Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu ya kasance yana yawaita karanta suratu Yusuf da suratul Ahzab a sallar galibin wato asuba. Idan ya zo daidai wannan ayar sai ya ɗaga sautinsa. Ana yadda yake tafiya da salon karatunsa, amma da ya zo wajen ya nisa annabiyyi mai ya'ti min kunna bi fahishatin ɗin nan, tun daga wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad dar al akhirah, sai ya ɗaga sauti. Sai sahabbai suke tambayar sa me yasa, sai ya ce ai alƙawari ne tsakanin Allah jalla wa ala da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa nake daɗa jaddada musu domin duka suna ji na dan kada su manci. Mun gane wannan ko? Amin ya rabb. A cikin ayat za mu ga Allah jalla wa ala ya ce man ya'ti min kunna bi fahisha, duk wanda ya zo da sabo, sai muka fassara shi da saban Allah, ba mu fassara shi da zina ba ko abin da yake kama da zina. Domin malaman tafsiri suna da ƙa'ida, suka ce a nan kamata ya a fassara shi da saban Allah saboda dalilai da dama. Dalili na farko, Allah jalla wa'ala ya tsarkake matan Annabi sallallahu alaihi wasallam gabarin fadawa cikin wannan manyan zunuban. Hadithatul ifki babbar hujja ce akan wannan. Kaga shafuka ne Allah ya saukar ayoyi, kamar yadda hadisin kuma ya zo cikin Sahihul Bukhari. Allah jalla wa'ala ya tsarkake matan Annabi sallallahu alaihi wasallam gabarin fadawa cikin wannan kazantar da datti. Wannan dalili na farko kenan. Dalili na biyu suka ce sun kalli ta'ada alqur'ani. Alqur'ani yana da ta'ada, kamar yadda at-Tahir ibn Ashur al-Allamah al-Mufassir rahimahullah ta'ala yake yawan maimaitawa a cikin littafinsa at-Tahrir wa tanwir. In ka duba muqaddimar, daga cikin muqaddimar ya kawo wani abu da ake kira adatul Qur'an, wata ta'ada, wani salo, wani yanayi wanda alqur'ani mai girma yake banta da shi yake wannan. To da istiqra'in adatul Qur'an zaka ga ita kalma ta alfahsha'u, alfahsha in an yi amfani da ita mu'arrafatan bil alif wal lam, to ana nufin laifuffuka, kamar yadda Allah ya ce qul inna ma harrama rabbi al fawahish, sai ya ce al fawahisha, kadai dai Ubangiji na ya haramta alfasha, abin da ya bayyana a ciki da abin da ya buya. Dan haka daga nan ya ba da ka'ida ya ce duk sanda alfasha ta zuwa alqur'ani na kira babu alif da lam, to tana nufin ma'asiya. An gane? Kamar nan kenan da ya ce man ya'ti min kunna bi fahishatin, kaga na kira ce ko babu alif da lam, dan haka wannan tana nufin ma'asiya. Yace amma idan ta zo bil alif wal lam, to sai a fassara ta da zina da abin da ya kama da haka. Yace mubayyina, bayyananniya. Kai ka ce laifin saboda bayyanar sama musulmai a ta'adarsu, a ɗabi'arsu, a tarbiyyarsu, a addininsu, ta bayyana ma cewa wannan abin ƙi ne, kowa ya san ba shi da kyau. Kai ka ce shi laifin akan kansa yake wa kansa fashin bakin cewa ni fa abu ne mai muni. An gane? Daga nan ne ma zaka ga ana samu a cikin addini ma'lumun min ad-dini bid-darura, abin da sananne ne in dai kai musulmi ne to lalle ka san wannan abun ba kyau. Amma ana nufi ga wanda ya taso a environment na musulunci, cikin al'ummar musulmi, saɓanin ɗaiɗaikun musulmai da suke rayuwa a cikin al'ummar da arna ne baki ɗayansu, ko kuma ma ba su ma ji sunan musulunci ba, wannan hukuncinsu daban, al'aqalliyat. Amma wanda ke rayuwa cikin al'ummar musulmi to ba zai zo ya ƙi yin sallah ba a ce mai ya haka, ya ce ai ni na zaci ba dole ba ce, ko kuma ya ƙi yin azumi a ce ya haka, ya ce ai ni na zaci mustahabbi ne, wanda ya so ya yi, wanda bai ga dama. Wannan duka ma'lumun ne min addini bid darura.
Har malamai suka tafi akan cewa wanda ya inkarin abin da yake ma'lumun min addini bid darura, sanannen abu a cikin musulunci wanda baya buya ga jahili ballantana malami, to wanda ya zo ya inkarin wannan abin, wannan ɗaya ne daga cikin hanyoyin da ka iya sawa ma ya fita daga cikin musulunci. Allah jalla wa ala ya kare mu. To babu laifi nan mu ɗan yi ɗauraya da 'yan qira'at ɗin da suke ciki. Kun san qira'at wani zubin suna da alaƙa da wato ma'anar ayoyi, wani zubin kuma a'a duka ma'anar ɗaya ce. Za mu ji kamar yadda mai jan baƙi ya karanta ya nisa annabi mai ya'ti min kunna, ko mai ya'ti min kunna bi fahisha. To wannan ita ce qira'ar jumhurin qurra, kuma ta fuskan ma'ana ta dace da wannan man ɗin. An gane? Ta dace da wannan man ɗin wadda take shartiyya, wanda asali shine ba mu'annas ba ne, muzakkar ne. Kaga sai ya zama muzakkar muzakkar, man ya'ti ko man ya'ti. Amma daga cikin alqurra'ul ashara Yaqub shi yana cewa man ta'ti, ya nisa annabiyyi man ta'ti min kunna. Ma'ana sai ya zama wannan khitab ne game ga ɗaya daga cikin matayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka na a wurin lafazin yudha'af lahal azabu dhi'fayn, nan ma akwai wasu qira'at din. Wannan yudha'af din, wannan shine ita ce wato qira'at da malamin ya karanta da ita, amma Ibn Kathir da Ibn Amir cikin qurra suna cewa yudha'af, yudha'af duka jinsi ne na mudha'afa. Wasu daga cikin malaman lugha kamar Abu Ubaida Ma'mar ibn al-Musanna da kuma Abu Ubaida Ma'mar ibn al-Musanna da ɗaya daga cikin a'immatul lugha suna ganin kamar akwai bambanci tsakanin a ce da'afa da da'afa. To amma dai Ibn Jarir al-Tabari rahimahullahu ta'ala ya ce a'a, ya ce wannan zancen nasu ba shi da wani tushe a larabce ma, ba a samu wani malami da yake bambancewa ba tsakani, da abu ɗaya ne, yana nufin ninninkawa kawai, siga ce ta sarfu, wannan mudha'af ne, wancan kuma an sa mai a alif wanda shi ma yana da ma'anar da yake bayarwa. To me ake nufi da wannan mudha'afa din? Za mu iya fassara ta da ninninkawa, wanda wannan ninninkawa ƴan uwa masu albarka yana cikin falalar Allah subhanahu wataala ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam. Kamar yadda aya ta ce man jaa bil hasana falahu ashru amsalha, kamar yadda aya ta ce wallahu yudha'ifu liman yasha, kamar yadda aya ta ce, kamar yadda ya ce ila ad'afin kathira fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira, man dhal ladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. To sunnar Allah ta gabata cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda jin kai, kai aiki guda ɗaya tilo wanda inda za a yi maka ma'auni na adalci shine a baka lada ɗaya, amma sai Allah ya mu'amalance ka da ma'auni na ihsani. Ka san ihsani shine ka kyautata a karɓa, kuma sai in an tashi biyanka sai a biya ka da fiye da me abin da kai. Wannan ma'auni na me kenan? Ihsan. Allah Maɗaukakin sarki yana son masu ihsani, shi yasa yana kyautata musu, amma kuma yana mu'amalantar bayi idan ya so da adalci. Dama sunansa al'adil, ko? Allah Maɗaukakin sarki adali ne. To idan ya tashi mu'amalantarka da adalci, idan kai guda ɗaya sai ya baka ɗaya. Ma'aunin wannan adalcin da shi ne galibi yake mu'amalantar mu wurin laifuffukan da muke. Idan muka munana sai ya ba mu zunubi ɗaya, ko? Ya kullahu kiflun minha. Ka yi zunubi ɗaya, da ya ga dama sai ya ninninka maka zunubin. Ka isa ka ce mai me yasa? To amma saboda mu'amala ta adalci. To a nan ita mudha'afa asalin lafazin yana nufin abin da aka nanata shi sama da sau ɗaya. Ba lallai ne ya zama sau biyu ba, ba lallai ya zama sau uku ba, zai iya zamtowa wato ila adhafin kathira, zuwa ninkin baninkin. To a nan wannan gabar Malaman tafsiri sun ƙaru junansu ilimi. Wasu daga cikin malamai suka ce yudha'af lahal azabu dhi'fayn, za a ninka mata azaba sau biyu. Wasu su suka ce fi duniya wal akhirah, a duniya da lahira. Ma'ana a duniya yadda idan mace ta yi abin da yake akwai haddi a cikinsa, to za a yi mata shi. Don an tashi idan ummul mu'minina Allah ya kare su ga barin haka, da abin a ce hakan ya kasance kuma hakan bai kasance ba, alhamdulillah, to da za a yi mata ninki biyu ne. Haka wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce, kamar yadda a lahira ma in an tashi kama ta sai a ninka mata sau biyu. Amma shi al'allamatu ibn Ashur a cikin at-Tahrir wa tanwir ya ce a'a, ita siga ta tathniya tana zuwa a cikin harshen Larabawa ana nufin abin da aka yi shi da yawa. In ka so baya ma za ka iya fassara shi akan haka, cewa inda Allah Maɗaukakin sarki ya ce a'a nu'tiha ajraha marratayn, wannan marratayn ba ana nufin ninki biyu ba, ana nufin ninkin ba ninkin, ana nufin da yawa. Yace siga ce ta takfir, kuma wannan yana da yawa a cikin harshen Larabci. Yace misali idan wani ya kira ka a Larabci ai zaka ce labbaik, ba kana nufin karɓa na karɓa maka sau biyu ba, a'a ina amsa maka bayan amsawa. In ka so da Hausa sai ka ce na amsa maka, wa sa'adaika, labbaika wa sa'adaika, kamar wa hakaza dawalaika, suna nan da yawa. Ma'ana ana nufin cewa yudha'af lahal azab, kenan za a ninninka mata. To a nan Ibnu Ashur in ka ɗauki wannan tafsirin na biyu ya zaɓi wannan fil akhirah, ma'ana a lahira ne. Tunda a nan duniya dama Allah ya kare su ga barin fadawa cikin wannan zunubin, alhamdulillah, wanda wannan shine sirrin da yasa suka zama ummahatul mu'minin. Annabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim, sai ya ce wa azwajuhu ummahatuhum, wa azwajuhu ummahatuhum, kuma matayensa iyayen mu'mine ne. Kaga duk wanda ya kuskura yayi wa kansa ta'addanci, ya fito ya ce shi dai ɗaya daga cikin ummahatul mu'minina ba babarsa bace, to sai dai ya fita daga cikin da'irar almu'minuna ya je ya nemo babarsa, amma ba shi da rabo a cikin wannan da'irar. Allah ta'ala ya kiyashe mu. Na faddal ce.
ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين، نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
Ahsant, barakallahu fik. Allah jalla wa ala ya ce wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan nu'tiha ajraha marratayn wa a'tadna laha rizqan karima. Yace duk wanda a cikin ku taiwa Allah da'a, taiwa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da'a, kuma tayi aiki na ƙwarai, to za mu ba ta ladanta ninki biyu ko kuma ninkin ba ninkin, kuma mun tanadan mata arziki mai girma. Wannan har yanzu shi ma dai khitab ne ga ummahatul mu'minina radiyallahu anhunna wa ardahun. Magana ce dai Allah jalla wa ala ya dora bayani akan maganar da yake yi wa iyayen mu'minai, Allah ya ƙara musu yadda.
Za mu ga a nan gurin Alƙur'ani mai girma ya tafi da salansa da ya saba, wanda yana cikin adatul Qur'an wanda muka faɗa ɗazu. Daga cikin ta'ada Alƙur'ani shine duk inda ya ambaci narkon azaba, to baya kulle bayanin galibi sai ya biye masa kuma da alƙawarin ni'ima. Haka yake tafiya saboda a samu balancing. Wannan yana cikin adatul Qur'an, dhikrul wa'di ba'da al-wa'id. At-Tahir Ibn Ashur ya kawo wannan ta'adar a cikin muqaddima ta 10 a cikin muqaddimar da yayi wa tafsirin sa At-Tahrir wa Tanwir. To in ka lura da nan shi ma abin da ya faru kenan. Kaga a can gurin yayi magana akan cewa yudha'af lahal 'adhabu dhi'fayn. Duk wanda ta zo da laifi bayyananne za a ninninka mata azaba ninkin ba ninkin. Sai bai yi shiru ba, saboda wato ko wanda kake tarbiyyantarwa ne kawai ka sa shi a gaba kai ta tsorata shi, kullun kai ta tsorata shi, ina zai sa kansa? Amma ana son an ciza sai a busa. Mutumin da kake wa tarbiyya kake so ka miƙar da shi, to ka sama mai shi ma manumfasawa inda zai samu ya ɗan numfasa, kada ya ji wannan shari'a ta mai nauyi. Don haka da ya yi magana a can ya yi musu tahzir cewa kaffa ku kuskura, ko fa ku sani fa ba ordinary mata ba ne, kuna tare da babban mutum shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku sani ku ababan koyi ne. Shi yasa a ɗaya ayar ya ce wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. Ku tuna abin da ake karantawa a ɗakunanku na daga ayoyin Allah subhanahu wataala. Don haka bai kamata aikin ku ya zama irin aikin gama garin mumini ba. Ya kamata aikin ku ya zamto na ƙololuwar muminai, iyayen muminai. To a nan ma sai ya ce duk wanda ya yi wa Allah ɗa'a a cikinku, ya ku matan manzon Allah, ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗa'a kuma ya yi aiki na ƙwarai, to za mu ninninka masa ladansa ko mun tanadar masa arziki mai girma, arziki mai girma. Kenan a nan wurin alqunut kamata ya fassara shi da at-ta'a, domin qunut yana zuwa da ma'anoni a cikin shari'ar musulunci da kuma harshen larabci. Akwai inda qunut yake tsayawa yake zuwa da al-khushu', kamar wa qaulullahi jalla wa ala da ya ce wa qumu lillahi qanitin, hafizu ala as-salawati was-salati al-wusta wa qumu lillahi qanitin, yani khashi'in. Akwai inda kuma al-qunut yake zuwa bi ma'ana tulul qiyam, wato tsawaita me tsawaita tsayuwar sallah, shine kamar yadda Allah ya ce amman huwa qanitun ana al-layli sajida, amman huwa qanitun ana al-layli sajida. Akwai inda kuma al-qunut yake zuwa bi ma'ana ta'a, shine nan wa man yaqnut minkunna lillahi. Mun gane wanda yayi wa, to kenan a nan mun san da'a ga Allah, to ya da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take kasancewa? Shin da'a ga Allah ita ce da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Anan ana nufin ka dawwama akan yi masa biyayya. Ma'ana ku dawwama akan yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya. Ku yi duk abin da zai janyo farin cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin yaddar manzon Allah a ɗamfara take da yaddar Allah Maɗaukakin sarki, ba a raba su. Shi yasa kaga a wani wurin Allah jalla wa ala ya ce man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah. Kaga a nan sai ya sanya da'ar manzon Allah ita ce kusan da'ar Allah din. Me mafhumin wannan? Ma'ana wanda ya saba wa manzon Allah ya automatikiyan ya saba wa Allah subhanahu wataala. Haka ne? Automatically ya saba wa Allah subhanahu wataala. Sannan kuma za mu ga a cikin ayar sai yayi amfani da wani salo, sai ya ce nuktiha ajraha, za mu ba ta ladanta. Kai ka ce ladan mallakinta ne. Me yasa? Me yasa Allah madaukakin sarki bai amfani da wani salo ba ya ce za mu ba ta lada? Za mu ba ta lada bai kai balaga da fasahar za mu ba ta ladanta ba. Ma'ana nan za mu ba ta ladanta da farko za ka fitar da abubuwa kamar haka. Allah Maɗaukakin sarki ya raba bayarwar zuwa ga lamirin zatinsa mai tsarki, wanda ya nuna cewa bayarwar bayarwa ce ta girma, ba ordinary bayarwa ba ce. Ni da kai idan za mu kyauta, wataƙila mu yi rowa, wataƙila mu karanta, wataƙila mu lissafa, Amma Allah jalla wa'ala shi yana bayarwa ne bi ghairi hisab, ba tare da me ba ya lissafa. Kaga wannan bayarwar ba ita ce irin bayarwar da ka sani. Kenan raba bayarwa ga Allah ya ce nu'tiha, mu ne za mu bata. Wannan lalle akwai wani nau'i na sake sanya musu nutsuwa su ummahatul mu'minina radiyallahu anha, domin Allah in yi alƙawari baya sabawa. Wa'dallah la yukhlifu Allahu al-mi'ad. In Allah ya alƙawari baya saba. Kaga a nan ya zaburar da su, bayan ya gaya musu ga tagomashin da za ku samu idan kuka yi wa Allah jalla wa'ala da'a, sai kuma yayi amfani da salon da a lokaci guda kuma yana da zaburar da su cewa lalle fa ku daure din ku, ladan mu za mu bayar. Kuma a lokaci guda sai ya ce ajraha, ma'ana dan ya daɗa tabbatar da cewa ladan naki ne, ke ɗin ke ce zaki ci gajiyarsa, ke zaki more shi. Wannan ladan inda a ce Allah zai bashi a wurinsa ba zai masa komai ba, domin Allah jalla wa'ala da'ar mai da'a ba ta amfanar da shi, kamar yadda saɓon mai saɓo baya cutar da shi. Wani zai je yana ta tamoransa yana ganin wai ya cuta wa Allah. Man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi wa man dalla fa innama yadhillu 'alayha wala taziru waziratun wizra ukhra. Dan haka wannan idan mumini, in musulmi ya fahimci wannan cewa ashe ma da'an nan da ake ta cewa miyi ta ashe ma yi wa kai ne, to mutum sai ya koma ya karatun ta nutsu, sai ya kalli abin ya zama tamkar asusunsa ne na duniya. Kana da asusu, kullum kana yin tsimi da tanadi, kullum kana ajiyewa, kullum kana ajiyewa, baka kallon abin da kake ajiyewa, baka komawa ka duba ka ga nawa ne. Bayan tsawon wani lokaci in ka zo ka buɗa zaka sha mamaki. To haka fa alaƙar bayi take da ubangijinsu. Wanda yake ta kyautatawa, wanda yake ta kyautatawa, wannan al'amalu salih din da Allah yake ta cewa wa qul i'malu, ku dai ku ta aiki na ƙwarai, ku ta yin aiki na ƙwarai din. To in kana yi tamkar asusu ne kake ta yin adaninka, za ka yi farin ciki, kai dariya a ranar da dirhami da dinari da dola da naira da sterling pound da kaza duka lokacin ba su da tasiri, amfaninsu ya ƙare. Magana ake ta me? Ta lada da alhaki. A lokacin sai ka ga abin da za ka sha mamaki. Allah ta'ala zai ta rainansa, kamar yadda ya zo a cikin Bukhari cewa duk wanda ya yi abu don Allah komai ƙanƙantarsa ya bayar, to Allah Maɗaukakin sarki zai karɓa da damansa. Hannayen Allah duka dama ne, sannan ya raine shi kamar yadda ɗayanku yake rainan ɗan ƙanƙanin ragonsa. Ya ɗau tsawon lokaci yana ta kula da shi, ba zai aune ba sai ya shammace shi ya zama ƙatar rago. To haka ma aiki na ƙwarai. Amin ya rabbal alamin. To wannan ninninka musu ladan ƴan uwa nau'i ne na girmama ummahatul mu'minin, wanda yayi daidai da ihsanin Allah madaukakin sarki kamar yadda a can adalcinsa ya gabata. In suka yi ba daidai ba za a ninka musu uquba. To haka na kuma idan suka kyautata ma a ninninka musu kyautatawa. Wannan mizanin ƴan uwa masu albarka, mu yi ƙoƙari a mu'amalar mu ta yau da kullum mu ɗauke shi mu dinga kwaikwayawa. Yau sau da yawa mutane za su kyautata mana ba ma yaba musu. Mata da yawa suna kokawa da masu gidajensu, mazajensu, su ce ai za ka kyautata sau kaza, ba zai taɓa cewa jazakillahu khairan ba, ba zai taɓa cewa ka amma kin yi ƙoƙari ba, Allah ya yi albarka. Za ta kyautata sau 10 sai ya ɗauke kai, ci ai wannan normal ne dama, ai naturally dama shine ta kyautata. Amma da ta kuskure fa, ba zai kalli menene ya janyo kuskuren ba, sai ya fara faɗa, me yasa kika kaza, ke ba kya ganewa, ke ba ki da fahimta, kullum ana miki magana ɗaya. To ya haka? Allah ta'ala ma ba haka yake mu'amalantar bayinsa ba. Kaga mizani na adalci shine me? Yadda can wurin, yadda nan kace ba a yi daidai ba, to nan inda aka yi daidai din kuma ka yaba ka ce an yi daidai. To a nan ma akwai ƴan qira'at, ba laifi ba ne mu ɗan yi ɗauraya da su, duk da dai babu wani bambanci wurin ma'anar. Nan inda Allah jalla wa ala ya ce wa man yaqnut min kunna, wa man yaqnut, wannan an kalli an yi la'akari da man din ne.
Kuma wannan wato ita ce qira'ar da muka ji malam ya karanta, amma qira'ar Yaqub cikin al'ashara na qurra shi kuma yana karantawa da bitta, wa man taqnut, wa man taqnut minkunna, sai ya zama ana khitabi ne ga ɗaya daga cikin ummahatul almu'minina. Haka na wa man yaqnut minkunna wa ya'mal salihan ko, to kuma jumhur suna karantawa wa ta'mal salihan, wa ta'mal salihan, sai zama khitab ne ga ihda ummahatul mu'minina. Mun gane wannan ko? Amma Hamza da Kisa'i da Khalaf duka su suna karantawa da ya'un a ƙasa. Nan da ya ce wa a'tadna laha rizqan karima, wa a'tadna laha rizqan karima, wannan yayi daidai da abin da ya gabata a baya. Fa inna Allaha a'adda lil muhsinati, Allah ya tanadar wa masu kyautatawa ko a cikin su. To a nan ya ce mun tanadan mata, yana nan an ajiye mata. Kamar yadda dai kake cewa ka aiki wani ka ce kakka damu, ladanka yana nan a ajiye, ka je ka kammala aikinka ka zo gashi. Ya zai ji in kai mai irin wannan abin nan din? To kusan wannan siga ce Allah jalla wa'ala yayi a nan gurin. Malamai suka ce ar-rizqul karim, ar-rizq wannan arziki yuradu bihi aljanna, ana nufin aljanna. Amma sai aka siffanta shi da babba saboda duk abin da za a ba su shine mafifici daga jinsinsa. Idan abinci ne to za a ba su ne, ba wani abincin da za ka samu wanda ya fi wannan. Idan matayensu ne na gidan aljanna, babu wasu matayen da za ka samu da suka fi jinsin waɗannan. Idan farin ciki ne da za a cika musu zukatansu da shi, babu wani farin ciki da za a cusa musu shi sama da wannan. Kaga wannan wa a'tadna laha rizqan karima yayi daidai da faɗin Allah jalla wa ala da ya faɗa a Baqara, kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utubihi mutashabiha. Mun gane wannan ko? Wa utubihi mutashabiha. Ya Allah ka sa muna da rabo. Ka karanta ya nisa annabi lastunna? Na'am. Allah jalla wa ala ya ce ya nisa annabi, ya ku matayen annabi sallallahu alaihi wasallam, lastunna ka ahadin minan nisa, ku fa ba za ku taɓa zama ɗaya, ba daidai kuke da ragowar matayen da ba ku ba. In ittaqaytunna, matsawar kuka ji tsoron Allah, ko kuma dan haka ku ji tsoron Allah, shikenan magana ta tsaya. Malaman tafsiri da yawa suna so ayi waƙafi a nan, kamar yadda malamin ya waƙafi. At-Tahir ibn Ashur ya ce nan ya kamata ayi waƙafi, sai kuma ayi istinafi, fala takhda'na bil qawli, to kada ku sanyaya muryarku ko ku kashe murya ko ku sanyaya magana, fayatma'a alladhi fi qalbihi marad, dan gudun kada ko sai wanda akwai rashin lafiya a zuciyarsa, rashin lafiya ta sha'awa ko rashin lafiya ta nifaka, sai ya sa rai. Wa qulna qawlan ma'rufa, ku faɗi magana magana wadda Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da ita. Nan gurin kamar abin da ya gabata a baya, Allah jalla wa'ala ya sake nanata magana da ummahatul mu'minin, Allah ta'ala ya ƙara musu yadda, ya ƙara kiransu da sunayensu, dan ka ni da kai mu gane matsayinsu da darajarsu, cewa suna da matsayi da daraja ɗoriya akan daraja da matsayin duk wata mata a cikin wannan al'ummar. Su ne iyayen muminai, don haka sama suke da kowa. Ya ce, lastunna ka ahadin minan nisa. Wannan uslubin daidai yake da Allah ya ce, antunna afdalun nisa, ku ne mafifitan mata. Lastunna ka ahad. Lafazin ahad lafazi ne da ahad da wahid duk abu ɗaya ne. To amma sai dai shi galibi ahad an fi yin amfani da shi bayan an kore. Amma ana amfani da shi a inda ba a kore ba, kamar nan ana amfani da shi a inda ba a kore, kamar nan ma ai an kore, lastunna ka ahadin. Yayi daidai da faɗin Allah da ya ce fama minkum min ahadin anhu hajizi. Fama minkum, kaga nafi akai, shi ma an kore ko? Ahad a larabci in ka tashi kamata ya ce wahid ɗaya.
Ahad kuma ka ce tilo, ɗaya ɗayan da ba shi da na biyu. Galibin an samu wahid ana samun ithnain, in an samu ithnain ana samun thalatha, arba'a, khamsa, sitta. Amma duk inda aka samu ahad ana samun na biyu? Ahad ba shi da na biyu. Shi yasa Allah ya ce qul huwallahu ahad, sai bai ce qul huwallahu wahid. Haka ne? So da ya ce qul huwallahu wahid, to balagar ba za ta fito ba, saƙon da ake so a isar ba zai fita ba a wurin. Amma sai ya ce qul huwallahu ahadun. Shi yasa Bilal radiyallahu an ana azabtar da shi, amma cewa yake ahadun ahad, ahadun ahad, cewa abun bautar da nake bauta shi ɗaya ne tilo, ɗaya ɗayan da ba shi da na biyu. Mun gane wannan ko? Eh, na'am. Sun ce kuma wai ahad asalinsa wahad ne, amma sai aka yi abin nan ɗin wannan wawun ɗin, sai aka yi ibdalinta sai ta koma hamza, kamar yadda Annabigha yake faɗa, yake cewa kana rahli wa qad zala an-naharu bina yawm al-jalil ala musta'nasin wahadi, yana nufin ala musta'nasin ahadi. An gane. To da wannan ayar da muka ji bayaninta, malamai suke cewa Allah jalla wa'ala ya fifita matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam akan duk macen da ba ummul mu'minina ba a cikin wannan al'ummar. A cikin wannan al'ummar. Me yasa? Domin Allah ya keɓance su da wasu matsayai wanda ba wanda ya tarayya da su a ciki. Ya keɓance su da me? Yin alaƙa ta auratayya da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Don haka wannan sai ya ba su damar suka iya ganin wasu abubuwa wanda babu wanda a cikin al'umma zai iya gani, sai suke ba da labari. Wanda wannan yana daga cikin manufofi da falsafar yawaitar matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu idan ka shiga cikin sifar wankan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wankan manzon Allah na tsarki, ba dan wannan matan nasa ba ya zaka iya gane sifar yadda ake yin wanka na tsarki? Amma ummul mu'minina Aisha ta rawaito, ummul mu'minina Maimuna bintul Harith ta rawaito, ummul mu'minina Ummu Salama ta rawaito, wa hakaza kowace ta gaya mana ga yadda yake yin wankan. Wata ta ce ma ai yana yin wanka da ragowar ruwan da wance ta yi wanka. Wannan kaga duk abubuwa ne mai khasa'is ne wanda ba wanda zai iya gani sai wannan ummahatul mu'minina din. Dan haka sun samu rabauta da wani yanayi wanda Allah jalla wa'ala da hikimarsa da falalarsa da adalcinsa da ihsaninsa, shi kuma sai ya sakanta musu da matakin da babu wanda wato ya kai wannan mataki din. Sun rabauta da kasancewa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin halin daɗi da halin rashin daɗi. Na tabbatar kun karanta irin babun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga, wanda idan ka tattaro rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam babu tafa akwai yawa. Duk da su fa aka ci wannan kwakwar. Yanayi na ɓacin rai, kun karanta Suratul Nur, abinda ya faru a Ifk. Kalli irin wannan ɓacin ran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga da aka taɓa mutuncin iyalinsa. Allah jalla wa'ala da hikima sai shiru tsawon lokaci dan ya jarrabe su. Wanda manzon Allah ne fa badaɗayin Allah wanda babu na sama da shi. Da a lokacin abin yana faruwa, Allah maɗaukakin sarki sai ya turo mala'ika Jibril. Kai in ya ga dama ma Allah sai ya magana da sauti kowa ya ji cewa ƙarya aka yi manzon Allah. Amma sai bai haka ba saboda hikimomi. Aka ɗau tsawon lokaci, aka azabtu, aka sha wahala. Duk me yasa? Saboda shi mumini kullum idan ibtila'i ya yawaita to darajarsa ɗaukaka take. To wanda ya fi kowa samun ibtila'i shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai wanda aikinsa ya fi kusa da na manzon Allah, su ne ummahatul mu'minin. Dan haka jarrabawa su sai ta fi ta kowa yawa. Dan haka shi yasa wato sai aka keɓance su da abin da wato babu wanda ya same shi. To shine malamai suka ce wannan a jimlace kenan matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun fi dukkanin matan wannan al'umma daraja. To ya lamarin da sha'anin yake akan kuma ragowar matan duniya? Domin a baya akwai Asiya, Allah ya ƙara mata yadda, matar Fir'aun, akwai Maryam alaiha salam, babar Annabi Isa, wadda wasu daga cikin malamai ma suke ganin kamar annabiya ce, amma dai zance mafi rinjaye ba annabiya bace. Shin haddasu sun fi su?
Mahalli ne na khilaf da kuma saɓani tsakanin a malamai. Amma malamai sun ittifaqi akan cewa su ummahatul mu'minina din, idan ka tattare su, wasunsu sun fi wasunsu daraja. Dukkaninsu sun yi tarayya a cikin fifiko, kuma gaba suke a daraja, gaba suke da matayen al'umman nan. To amma a junansu kuma wasunsu sun fi wasunsu. To sai dai dan mu cike wannan matsalar, ba muhimmiya bace matsalar da Ibn al-Arabi ya kawo a cikin Jami'ut Tirmidhi, sharhinsa na Jami'ut Tirmidhi, yace to da matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su kuma wanne ne suka fi daraja? Shi ma wannan wani saɓani ne ko tattaunawa ce ta ilimi wadda take da faɗi. To amma dai ƙarshe in ka je ka dawo ɗin, kamar ba a buƙata a zurfafa, domin wani hukunci kake so ka ɗauka a ƙarƙashi bayan ka zurfafa? Dalilin saɓanin shine, wato idan ka kalli alaƙarsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ummahatul mu'minin su ne iyayen mu'minai. Kaga dai ai ɗa gaba yake, uba gaba, iyaye gaba suke da ƴaƴayensu. Haka ne? Duk darajar da ɗa zai yi alfahari da ya samu, ya same ta ne sanadiyar iyayensa. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya faɗa, yake cewa ni addu'a ce daga cikin addu'ar babana Ibrahim, da'watu abi Ibrahim. Wacce ce wannan addu'ar? Shine faɗin Allah da ya ce rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa yuzakkihim innaka antal azizul Hakim. Dan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da cewa ya fi Annabi Ibrahim daraja, amma yayi tawadu, yace ni ɗinnan kasancewa ta annabi, ai addu'ar babana Annabi Ibrahim ce ta fada akai. An gani? To wanda yake ganin cewa ai iyaye su ne asalin duk wani alkhairi, a nan gurin sai ya ce ai ummahatul mu'minin sun fi banatu rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bugu da ƙari, alaƙa ta aure, alaƙa tsakanin ma'aurata, abin da ke shiga na alaƙa tsakaninsu ba yadda zai shiga tsakanin iyaye da 'ya'ya. Wannan wata ɓangare ne shi ma da zaka wannan. To amma wanda ya kalli kuma wancan ɓangare na bunuwa, sai ya ce to ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Fatimatu bid'atun minni. Nana Fatima tsoka ce daga jikina. Abin da yake cutar da ita yana cutar da ni, abin da yake faranta mata yana faranta. In aka ce wannan tsagin jikinka ne, daidai yake da abin da yake kara shi aka? Ba daidai yake ba. Don haka dai saɓani ne ko tattaunawa ce haka mai tsaho, watakila ba za mu shagala da ita ba. To nan gurin da Allah ya ce inittaqaitunna, idan an kula da nazo fassarawa na bashi fassara biyu, nace matsawar kuka ji tsoron Allah, ma'ana sai ta zama in din shartiyya ce, matsawar kuka ji tsoron Allah. Wasu daga cikin mufassirun haka suka fassara, kamar Abu Abdullahi Al-Qurtubi rahimahullah ta'ala haka ya fassara cewa sharaɗin rabauta da wannan abin shine ku ji tsoron Allah. Amma At-Tahir ibn Ashur da wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce a'a, wannan ba sharaɗi bane, wannan uslub ne ake kiransa uslubu ilhabin wa tahrid, salo ne na wato zaburar da mutum. Yace domin ai asali ummahatul mu'min dama akan da'a suke, ai akan takawa suke. Wace takawa kake neman Nana Aisha radiyallahu anha taimaka bayan takawar da take kai kafin saukar wannan aya? Dama can mai takawa ce, sai dai magana da ake kawai ta dawwama akan takawar. An gane duk fassarar guda biyu za ta shiga. Da haka kenan sai ya zama cewa inittaqaitunna, idan mun ɗauki fassara At-Tahir ibn Ashur, ana nufin kuka dawwama akan me? Takawar kenan. Wannan sai yayi daidai da wannan maganar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Nana Hafsa. Ai mun san wannan kissar ko ta zo a cikin sahih. Sayyidina Abdullahi dan Umar wata rana yana bacci, kawai sai ya mafarki an tashi alkiyama. Sai ya mafarki gashi an turo wasu mala'iku, mala'ikun wuta sun kinkime shi. Kasan aka tsaya wai ka tafi da kafa kama abin da sassauci. A idan abin ba sassauci sai dai kawai kaga an yi me aska Allah kiyaye. Shi kawai sai ga an kinkime shi. Kawai sai ya lura ashe kawai sun tunkaru wuta ne za su je me za su yi masa faghullu, kamar yadda Allah ya ce khuzuhu faghullu, za su hankalinsa ya tashi.
Kawai sai ya ji a cikin mafarkin yana cewa a'udhu billahi minan nar, ina neman tsarin Allah da shiga wuta, Allah ka tsare ni da shiga wuta. Sai ya farka firgigit, hankalinsa ya tashi, bai zame ko ina ba sai gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da ya je sai kuma ya tsaya, shi ba abin ya je ya samu Annabi sallam ya gaya mai wannan mafarkin ba, ka fasara kuma ta zo ba mara daɗi. Sai ya ce kai, ƙarshe dai sai ya shawara tun daga yayarsa, sai ya je wurin Nana Hafsa, sai ya ce mata kin san me ya faru? Ta ce sai ka faɗa. Ya ce ai kin ji kin ji kin ji kin ji ne mafarki an tashi alkiyama, gashi Allah ya turo mala'iku sun ɗauke ni za su sani a wuta. Ta ce ya kai? Ya ce ina ta addu'a Allah ya tsare ni da wuta sai na farka. Sai ta ce to yanzu me ya abin yi? Sai ya ce ki gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kar ki ce masa ni ne, ki ce kawai Abdullah, wani bawan Allah. La ilaha illallah. Shi kawai ki ce masa wani bawan Allah. Ma'ana idan an ji fassarar mai daɗi ce, to sai a ji a ce to ai mu ne. In kuma ba ta da daɗi, to sai a san matakin da za a ɗauka. Ai da ta gaya masa sai Annabi sallam ya murmushi. Allah ya sanar da shi sai ya ce inna Abdullahi rajulun salih. Ai Abdullah dan Umar ai mutumin kirki ne, ba zai shiga wuta ba. Sai ya ce law kana yaqumu al-layl. Dan haka ya ci gaba da yin qiyamul layl. Haka ya kamata ka fassara hadisin. Amma zaka iya fassara shi ka ce da a ce yana qiyamul layl. Shin qiyamul laylin tasa ita ce za ta sa shi ya zama mutumin kirki? A'a, za dai ta daɗa dawwamar da shi a cikin kirki, dama mutumin kirki. To At-Tahir ibn Ashur ya ce to wannan shine uslubin, uslubu ilhabin wa tahrid, shine Allah jalla wa ala ya amfani da shi a wurin. Ma'ana ana ce masa ya ci gaba da qiyamul layl. Daga nan Abdullahi dan Umar Allah ya ƙara masa yadda ya ce ban bar qiyamul layl, ban bar qiyamul layl. Kana son aljanna? To ka lazumci qiyamul layl, ka lazumci qiyamul layl. To dan haka in ittaqaytunna kenan ana nufin matsawar kuka dawwama akan da'ar Allah madaukakin sarki. Nan inda Allah jalla wa ala ya ce fala takhda'na bil qawli, kada ku sanyaya maganarku. Fayatma'a alladhi fi qalbihi marad, sai wanda akwai rashin lafiya a zuciyarsa ya sa rai. Wa qulna qawlan ma'rufa, ku yi magana mai daɗi. Anan za mu ga kuma a wannan gabar Alqur'ani kuma ya shiga cikin wani bayani ga dai su ummahatul mu'minin din, yana so ya daɗa tarbiyyanta su akan wasu kyawawan ta'adu wanda ƴan uwa masu albarka, wannan shine bambancin mu musulmai da waɗanda ba musulmi. Yayin da aka ambaci turawan yamma, wani wanda suke ƙayatar da shi kawai yana kallon science and technology ne, yana kallon ƙere-ƙere, yana kallon fasahar zamani ne. A daidai lokacin da ya kamata kuma ka kalli wannan mai ƙere-ƙeren da fasahar zamani, yaya kuma abubuwa na ɗan adamtaka tsakaninsa a junansu. Wannan fa shine wanda idan iyayensa girma ya zo musu a daidai lokacin da suke buƙatar taimakonsa, sai ya ɗauke su ya kai su gidan gajiyayyu. Sai ya dinga gano, sai sabuwar shekara zai je ya sai musu greeting card ya kai musu, ya ɗan je ya wannan ɗinsu, idan ya ga za su ɗan yi disturbing ɗinsa ma ya tafi ya basu. Idan za su ziyarce shi dole sai me? Sai ya ba su appointment. Yanzu wannan abin sha'awa ne. Wanda kake ganin ya yi fice cikin ƙere-ƙere da fasaha shine fa a daidai lokacin da fa idan da zai mutu ko da ya tara fanta ba sama, sai ya wasici ya ce wannan magen tasa a ban mata wannan dukiyar. A daidai lokacin da ga waɗanda yunwa za ta kashe su, wataƙila akwai 'ya'yansa, wataƙila akwai kaza. Kuma shine zai zo ya ce maka wai musulunci bai yi adalci ba a wurin gado, ya ce wai lizzakari mithlu hazzil unsayi. Kaga ya fara koma ya je ya tabbatar da tsarin gado a wurin sama, sannan ya zo ya ce wannan gadon ba daidai ba ne. An gane? To Alqur'ani a wannan gabar sai Allah jalla wa'ala a lokacin Alqur'ani jalla wa'ala a nan sai yake tarbiyyanta ummahatul mu'minin akan wasu kyawawan ta'adu wanda da su ne za su samu kusaci zuwa ga Allah. Ina ganin sai mu dakata a nan, sai mu tashi akan Ta'adin insha Allah. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya amfanar da mu. Kuskuren da muka yi, Allah ya fahimtar da mu daidai, ya yafe mana. Ya Allah maɗaukakin sarki, kai mana rahma, ka ji kanmu, ka ji kan magabatanmu. Allah ka karɓi ibadunmu. Allah maɗaukakin sarki, ka sanya albarka a cikin rayuwarmu da ta iyalanmu da ta 'ya'yanmu da ta al'ummar musulmi baki ɗaya. Allah maɗaukakin sarki, ka zaunar da mu lafiya a wannan ƙasa tamu. Allah maɗaukakin sarki, duk wanda ya nufe mu ko ya nufi al'ummar musulmi da sharri, Allah ka shagaltar da shi da kansa. Allah maɗaukakin sarki, ka warware masa kullinsa. Allah maɗaukakin sarki, muna sanya ka a tsakaninmu da shi. Allah maɗaukakin sarki, ba za mu iya ba, ka iya mana. Allah ka fi ƙarfin abin da ya fi ƙarfinmu. Allah ka karɓi ibadunmu. Allah maɗaukakin sarki, ka yi riƙo da hannunmu. Allah ka ‘yanta wuyanmu daga wuta, ka ‘yanta wuyan iyayenmu da ‘yan uwanmu da al'ummar musulmi baki ɗaya daga wuta. Ya Allah maɗaukakin sarki, yadda muka taru a wurin nan, Allah ka haɗa fuskokinmu a ƙarƙashin inuwa al'arshinka, ba don halinmu ba, ba don mun aikata abin da za ka yi mana haka ba. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.